Yanda za a yi mutane kansu ya haɗu sai sun haɗu akan tauhidi kuma sun haɗu akan sunna. Babu yanda za a yi jama'a ba su haɗu kan sunna ba, ba su haɗu kan Qur'ani ba, kuma ka ɗauka kansu zai ko sun yi da'awar haka ƙarya suke yi. Idan ka ɗauki bid'a a matsayin na bid'a, yan bid'a gaba ɗayansu suna faɗa da dukkan wanda ya ce shi so yake yabi sunna. Ko ya ambaci sunan ƙungiya ko bai ambaci sunan ƙungiya ba, shi dai in ya ce sunnar annabi nake so to duk ɗan bid'a na jin haushinsa, duk ɗan bid'a na adawa da shi. Kuma a shirye yan bid'a suke su haɗa kai dan su yaƙi waɗancan masu bin sunna ɗin. To amma idan ka dawo ka kalli yan bid'a ɗin su kuma kansu a haɗe yake su duka? Kansu ba a haɗe yake. Saboda bid'a ba ta iya haɗa kan mutane sai dai ta raba su. Idan ka ɗauki bid'a a matsayinta na bid'a, ita ta haifar da mu'tazilanci, wanda yanzu waɗansu labarin mu'tazilanci suke ji ba su san shi ba. Duk da cewa tunanin mu'tazilanci na nan a rubuce a cikin rubuce-rubuce na littattafai ana karantawa ko da boko ko kuma da Hausa ko da Larabci. Bid'a ta haifar da khawarijanci, bid'a ta haifar da shi'anci. To dukan waɗannan zaka iya cewa ba su da yawa a cikin al'ummar musulmai na Najeriya, amma ɗauki sufanci. Bid'a ce ta haifar da sufanci. Sufaye su kaɗai kansu ba zai taɓa haɗuwa ba har zuwa tashin kiyama. Domin a cikin sufaye akwai ɗariƙa kaza, akwai ɗariƙa kaza, akwai ɗariƙa kaza. Ɗariƙun nan in ka ce ku zo ku haɗe ku duka, ku yadda da wali ɗaya ba za su yadda ba, dan kowa na ɗaukan waliyinsa ya fi na wancan daraja, ya fi na wancan falala. Inda za ka raba dukiyar duniya akan haɗa kansu ba za ka yadda. Sai fa in ka biyo hanyar da annabi ya haɗa, ya bi, ya haɗa kan larabawa a lokacin jahiliya. Ita ce hanyar koyarwar littafi ɗaya kuma sunna ɗaya. Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Sai in ka bi wannan tsarin sannan za ka haɗa kan mutane. Amma ka ce a zo haɗa kai da sauransu, wannan kowa zai faɗa haɗin kai, haɗin kai, wata su kowane malami zai karanta ta akan mimbari. Amma in zo aikace ba zai iya aiwatar da ita ba. Ka ce ya watsar da komai ba alqur'ani da hadisi ba zai iya ba. Yana da wahala sai wanda Allah ya wa gamda da. To dan haka ya ƴan uwa, manzon Allah ya ce babu yanda za a yi a samu kai ya haɗu sai in an samu jama'a, wahiyar jama'a. A wata riwayar daban na hadisi da aka tambaye shi su wane ne kashi ɗayan da su kaɗai za su tsira cikin 73, sai ya ce ma kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda suka zama akan irin abin da nake kai yau ni da sahabbai. Yau din da annabi yake nufi ba yau ta mutu asubar ba, yau ta lokacin yana da rai, yau ta kafin mutuwarsa, yau ta lokacin ana masa wahayi, yau ta lokacin da babu wani shugaba sai shi manzon Allah din, babu wani littafi sai shi alqur'ani din, babu wani tsare-tsare sai hadisai da abin da aka fahimta cikin su ko aka fahimta cikin alqur'ani. Ba yau irin tamu cewa ba ga shehi wani, ga wali wani, ga ƙungiya wani, ga wane wani. Yau ta wacce wanda Imam Malik ke cewa duk abin da bai zama addini ba a waccan ranar a yau ba zai zama addini. Ya faɗi wannan a shekara ta nawa Imam Malik ya rasu? Shekara ta 93 bayan hijira. Yana jin kamshin lokacin annabta bai riski annabi ba, amma a wannan kwanakin da sai ya ce yau ɗin nan abin da muke ciki ba za mu iya gyara shi sai mun koma abin da annabi yake lokacin yana da rai. To mu ko mu nemi mu ga ratan lokacin mu da ratan lokacin Imam Malik ibn Anas. Kaga abu ne ba kankani ba. Da haka yana da kyau mu kalli wannan abu ta wannan siga, mu fahimta cewa babu yanda za a yi al'umma ta gyaru a natsu sai ta bi alqur'ani da hadisi. Ma kana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi, wanda ya zanto akan irin abin da nake kai yau ne sahabbaina. Manzo Allah ce su kadai ne waɗanda za su tsira gobe kiyama. To da haka lalle ya kamata mu fahimci wannan ayar yadda ya dace.